Rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. Barkanmu da wannan lokaci. Wannan shine bidiyo na ɗaya akan importation da muka fara magana akan shi. So da farko, in za ka ɗauko AliExpress, za ka je cikin Play Store ɗinka ne ko kuma App Store naka in kana da iPhone ne, in kuma Android ne, sai ka je Play Store kamar haka, sai ka rubuta AliExpress, gashi nan. Gashi nan ya fito. Kawai sai ka yi searching, gashi nan, sai ka yi downloading ɗin shi. Ni nawa ya zan yi updating ne kawai. Sai ka yi installing ɗin shi akan wayanka, bari ya gama installing. So gashi nan ya gama updating, bari mu jira sai muyi open. Muna so mu bi abin tun farko ne da tsari ta yanda kome da kome, idan har ka bi bidiyon baka skipping ba, za ka gane dukkanin abubuwan da muke nufi. Gashi nan, sai mu danna open. Da mun taɓa open shine haka zai buɗe mana. Gashi nan, wannan shine fuska na farko da yake buɗewa. Sabon zuwa ne kai ko kuma dama already kana da account, wannan shine fuska na farko da zai kawo ma. In za ka yi register, sai ka zo nan inda aka rubuta account. Gashi nan account, sai ka taɓa. So da ka taɓa nan inda aka rubuta account, zai nuno maka kamar haka. Idan ya nuno ma haka, abin da za ka yi shine za ka zo nan sama, gashi nan inda aka rubuta sign in or register. Sign in or register, sai ka taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi, zai fito maka kamar haka. So ni kun ga da yake ina da account da su, shi yasa ya fito mun da wannan. Kai kuma tunda baka da account, sai ka danna, za ka ga sun sa maka sign up a nan. Haka sun sa maka sign up. Daga nan shi kenan sai ka yi sign up. In ka yi sign up, za su zo su buɗe su nuna maka abubuwan da za ka sa, shine email da kuma suna da sauransu. Duka wannan ne ba abu ne mai wahala wanda za ka gani, ko kuma za su nuna ma yanda za ka zaɓi abin da za ka yi. Bari ma mu nuna muku misali. Register, gashi nan inda za ka taɓa register. Kun ga abubuwan da suke tambaya, gashi nan za su tambayi password, za su tambayi email, za su tambaye ka password, sai ka sa. Da zaran ka sa, shi kenan, sai ka danna agree and create account. So bayan ka creating account ka gama, shi kenan. So ni yanzu zan yi login ne, zan yi login ne kawai. So gashi nan ina da account da su. So bayan ka gama ya sun nuna maka haka, daidai nan ni da yake na sa hoto ne a wajen, za ka zo ka sa. So bayan ka shigo nan ya nuna maka ka yi sign up, so sai ka zo ka taɓa ga settings nan. Wannan settings ɗin da shi za mu fara. Da ka taɓa kan shi, sai ka zo ga profile, ga profile ɗinka, sai ka taɓa domin ka completing dukkanin abubuwan da suke buƙata. So gashi nan za ka gani, gashi nan ni sun samu Nigeria. Gashi nan, so na za ka taɓa kan name ɗinka, za ka saka asalin sunanka. So idan ka saka sunanka, shi kenan, sai ka yi saving, zai zauna. So wannan member center ɗin nan su ne za su baka yanayin rank ɗinka ne. Silver gashi nan. So yanayin a performing ɗinka a ciki shine za su dinga baka rank. So information kuma gashi nan, email address ne a wajen. Email address ne a wajen, za ka yi verifying ɗin shi in kana so. So gashi nan, in ka taɓa kai kan verifying ɗin nan, kun gani na su nuna mun unverifying, ban yi verifying ɗin shi ba. So sai ka taɓa, za su nuna maka cewa ka yi verifying. Ka saka email ɗinka. Idan ka saka email da password, sai ka yi sign in. Bayan ka yi sign in, so gashi nan ya buɗe mana haka. Za mu ƙara komawa settings ɗin.
Mun dawo settings, shikenan. So ga shi nan yanzu kamar yadda ya nuna mana, dama muna profile ne. Za mu gama bayani akan profile tukuna. So yanzu muka duba, sai mu zo nan ga gender, za ka saka mace ce ko namiji, za ka saka gender ɗinka. Nan birthday naka, za ka saka date of birth naka, za ka saka a wajen. So bayan ka saka, sai ka zo nan shipping address, most important thing kenan, inda wannan shine za ka saka musu inda za a dinga kawo maka kaya idan ka saya. So idan baka saita ba, za ka zo, ni ka ga na saita wannan. In baka saita ba, za ka zo ka taɓa add shipping, ko guda nawa ne za ka iya sakawa. To da farko nan za ka zo ka taɓa ka nemo country naka, kowane country kake. In ka je ka nemo shi kenan, sai ka taɓa kan shi. Nan kuma za ka sa personal information, contact name kenan, za ka sa sunanka Mubarak Abubakar. Nan sai ka sa phone number naka, za ka cire zeron farko, 61 96 31 72. Za ka cire zeron farko, sai ka ɗauka 7 70 ko 80 81, ga su nan dai. Zeron farko ko shi za ka cire saboda ka zaɓi Najeriya a can, shi yasa ya nuna maka code namu na Najeriya shine +234. So a nan kuma za ka saka address naka. Misali, gashi nan sun sa street, house, payment and unit. So za ka saka address, popular address wanda za a kawo maka kaya, kamar mu sa PZ Zaria, PZ Zaria, Zaria, Kaduna State, PZ Zaria, Kaduna, Kaduna State. So ko Zaria PZ yana ya kamata a ce ya fito da kanshi ne. Zaria PZ. To bai fito ba. So ga shi nan na sa PZ Zaria, Kaduna State. So sai nan kuma, nan gashi optional ne, amma za ka iya sa full address na gidanka a nan wanda za a iya kawo maka har inda kake, har cikin gidanka a ƙwanƙwasa maka a baka full address naka na gidanka. So nan kuma sai ka zo ka sa state naka, sai ka sa state ɗinka, muce Kaduna, Kaduna State. So sai ka zo ka zaɓi local government naka. Sai ka zaɓi local government naka. Idan ka zaɓi local government, sai nan kuma wajen zip code. Ina so kowa ya natsu ya gane me ake sawa. Zip code ɗin nan da ka yi mistake wajen sa shi, to ka tabbatar da kayanka za su ɓata. So in kana so ka nemo zip code naka, sai ka je cikin browser ka. Misali, sai ka je cikin browser ka. Ka shigo cikin browser ka, nan ina Chrome ne, sai ka rubuta misali Zaria, Zaria postal code. Bari in sa Zaria City, Zaria City zip, Zaria City zip code. So sai in na taɓa, gashi nan sun nuna min Zaria City zip code gashi. Wannan shine code ɗin da za ka sa, sai ka yi copy. In ka yi copy, da ka yi copy kawai shi kenan, ko ka ɗauke shi 80, 810, 810183, 810183, sai ka zo ka saka a nan 810183 ko 103, okay, 103.
103. Bana son bidiyon nan yayi tsayi sosai. So da ka yi haka shi kenan kawai ka gama, sai ka zo ka yi save. Wannan address ɗin shine za a biyo domin kawo maka kaya. So kun ga gashi nan, ko address guda nawa ne za ka iya sakawa. So ina da wannan, sa'annan ina da wannan. Na yi wannan address ɗin saboda ina wajen lokacin da na siyo wasu kaya aka kawo mun, shi yasa. So wannan ma kuma in duk address ɗin da ka ga dama. In ka ga dama lokacin da ka siya kaya sai ka saka address ɗin da kake so a kawo ma. Anytime gashi nan sai ka sa. So za mu je wajen da asalin inda za ka zaɓi address naka da kake so a kawo maka kaya. So bayan ka gama settings, ka gama da profile kenan. So za ka zo shipping address, shine dai wannan wanda muka yi. So sai kuma shipping to, kaga nan lokacin aka babunu. So nan aka kawo currency Nigeria, nan za ka zaɓi dukkanin kuɗin da kake so ya dinga nuna maka kayan su dinga nuna maka wane farashin wane kuɗi kake so ka dinga gani. Idan dala ne, idan Nigerian money ne, idan kowane gasu nan da ka zaɓa, so kayan za su dinga nuna maka farashi na wannan currency da ka zaɓa. Language, za ka zaɓa yaren da kake da suke, gasu nan wanda ya maka Turanci ne, menene, in Arabic kake ji duka gashi nan sai ka zaɓa. So notification, in kana so da zaran wani abu ya faru a dinga tura maka notification. So gasu nan. Wannan su ne abubuwa most important. View it. So wannan shi ma gashi nan, sai kuma app image quality, za ka ga yanayin kana so ya za ka dinga ganin quality na kayayyakin da suke ciki sai ka zaɓa. Gashi nan smart quality mode, higher quality, stable for WP, gashi nan normal quality, stable for 3. So bayan wannan kuma gashi nan clear cache. So in kana so kamar in application ɗinka ya tsattsai da abubuwa ya cicci maka data, da ka zo ka danna clear cache ɗin nan shi kenan za su fita. Add video gashi nan shi ma. So ba wani abu ne. Wayannan dai kawai abubuwa ne wanda nan shine most important ɗin wajen shipping ɗin nan, profile ɗinka ya zamanto ka filling ɗin shi sosai. In kana so kuma ka sa hoto kamar daidai nan ɗin da ka ga hotona, za ka zo ka taɓa kan shi, za su baka daman ka uploading hoto. Zai kai ka cikin gallery ɗinka sai ka uploading hoto ka saka shi a wajen. So wannan shine abin da settings yake nunawa. So wayannan icons ɗin a bidiyo na gaba za mu zo mu yi bayanin su bayan kowa ya tabbatar da ya yi wannan rijistan, ya cike cikin shi, ya saka dukkanin abubuwan da ya kamata ya saka. Allah ya sa mun fahimta, Allah ƙara taimakon mu.